Samun kuɗin ka yana dangane ne da yawan subscribe ɗinka da kuma yawan mutanen da suke kallon bidiyon ka da yawan views ɗin da kake samu a kowane bidiyo. Domin idan ka duba cewa a dukkanin bidiyon da yake, idan ya kasance kai ne kai farkon monetizing na channel ɗinka, in ya kasance cewa kana da subscribe kamar 1000, kai monetizing na channel ɗinka, in dai har ya kasance a kowane bidiyo idan ka saka ba ka samun subscribe kamar guda 100, to tabbas ba za ka samu kamar kuɗin da kake buƙata ba. In dai kana so kana samun kuɗin da kake da buƙata, dole ne a dukkanin wani wata ka riƙa samun kamar views 10,000. Views 10,000, to za ka samu alkhairi da wannan views ɗin da kake samu. Amma ya kasance ba ka samun views ma kamar 2,000 haka, ko kuma baya kaiwa 1,500, to tabbas da ka sa ran samun kuɗi. Kai dai kawai ka ci gaba da ƙoƙari, amma dai za ka gani cewa kana samun wasu 'yan abubuwan a bidiyo guda ɗaya. Za ka gani cewa wani bidiyon ka kashe masa wani kuɗin, wani bidiyon ma ba zai wuce kawai lokacin ka ɓata akan bidiyon domin yin aiki akan bidiyon, sai kuma data da ka ɓata ka lalata domin saka wani bidiyon. To kaga wani bidiyon bai dawo da kuɗinsa ba, sai ya gani ya samu 0.05 ko kuma 0.010 ko kuma 0.10. Za ka gani bidiyo ya samu kamar cent bidiyo ma yake samu. To dole ne sai kai haƙuri da wannan ya kasance cewa kai farkon monetizing ne na channel ɗinka, kuma sannan baka da subscribe sosai. Sai dai ka ci gaba da ƙoƙari wajen neman subscribe da neman mutane su zo su yi maka subscribe akan channel ɗinka domin ka ci gaba da yin trending, kana ƙara samun views a koda yaushe. Na da uwa haka manta, idan wanda ya farkon zai taka wannan channel ɗin ta Ibrahim Tech Tube, ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa dukkanin shirye-shiryenmu da za mu ɗora.